الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 4, 2021 miladiya, don ci gaba da gabatar da tafsirin mu na Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan wata, sannan kuma darasi na 195 a cikin wannan sura. Mun shiga aya ta 258, faɗin Allah ta'ala: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Wannan ayar mun shiga karatunta a darasinmu na jiya, wanda a ciki muka yi bayani akan dangantakarta da ayar da ta gabata da kuma hikimar buɗe ta da hamzatul istifham, wanda alhamza ce ta tambaya, amma abin da ake nufi da ita at-taqriru wat ta'jib, tabbatarwa kissar cewa kissa ce tabbatacciya, sannan kuma a sanya mamaki, wato kai mamakin yadda abin ya faru, abu ne na ban mamaki ake son a nuna maka. Zaka sai aka buɗe shi da siga ta tambaya wadda take fa'idantar da taqriri da kuma ta'jib. Sannan muka yi bayani akan wannan fi'ili na tara, alam tara, shin baka gani ba? To wannan muka ce ba gani ba ne na ido, domin abun bai faru ba a gaban manzon Allah ko a gaban mai sauraro, balantana a ce ya gani ake tambayarsa cewa shin baka gani ba. Ana nufin ko dai ya zamo ana nufin gani na zuci, shin baka gani ba a cikin zuciyarka, ko kuma ya kasance an mayar da labari kamar abin da ka gani da idonka, domin labari ne na hakika wanda babu shakka a ciki. To labari idan ya zamo labari ne na gaskiya wanda babu shakka, to sai ya zama kusan kamar baya da bambanci da abin da ka gani da idanka. Labarin da ya zo daga Allah da manzansa ya ma fi zama tabbas fiye da abin da ka gani da idanka. To don haka sai aka kawo shi da lafazin tara, kamar manzan Allah ya ga abin a gaban idansa, domin abin tabbas ya faru kamar yadda za a zo a yi bayani. Aka ce alam tara, muka ce kuma maganar ana fuskantar da ita ne zuwa ga manzan Allah, ko kuma ya zanto ana fuskantar da ita ne zuwa ga dukkan mai sauraro wanda ake fuskantar da maganar zuwa gare shi. Aka ce alam tara, shin baka gani ba, ila alladhi hajja Ibrahim, Zuwa ga wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim. Alladhi hajja Ibrahim nan, wato ba ambaci sunansa ba a cikin wannan ayar, sai dai malamai su yi ta ƙoƙari su ambaci sunansa a cikin tafsiransu, kamar Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce wannan allazi ɗin da aka ishara zuwa gare shi, aka ce alam tara ila allazi, wato ana nufin wani da ake kiransa Numrud bin Kan'an. Sunansa Numrud bin Kan'an bin Kush bin Sam bin Nuh. Wannan wato dangantakarsa har zuwa ga Annabi Nuh, wanda Ibn Kasir ya ambaci wannan nunun din tare da yi mata damma, ba kamar yadda muke faɗa da Hausa mu ce Namarudu. Nunun din damma ce, Numrud, da damma ake karanta nunun din. Bin Kan'an bin Kush bin Sam bin Nuh. Wasu kuma suka ce sunansa Numrud bin Falikh bin Abir bin Shalikh bin Sam bin Nuh. Maganan farko maganan Mujahid ce zuwa ga Abdullahi dan Abbas, wadda yawanci malamai sun fi tafiya a kanta. Suka ce kuma sarki ne shi wannan Numrud din, sarki ne na Babila, tunda can gaba Allah zai ce an atahu Allahul mulk, ya nuna cewa sarki ne mai mulki, kuma shi ne wanda ya assasa garin Babila na Iraki, sarki ne. Sannan kuma ga dukkan yadda siyakin ayar ya nuna kafiri ne, sarkin kafiri ne, tunda can ƙarshe za a ce fabuhita allazi kafar, ya nuna cewa sarki ne amma kuma kafirin sarki wanda ba musulmi ba. Kuma ya yi zamani da Annabi Ibrahim, sarki ne kafirin sarki wanda ya zamani da Annabi Ibrahim alaihi salam. Aka ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim, shin baka yi duba ba, baka gani ba zuwa ga wannan da yayi jayayya da Annabi Ibrahim? Lafazin hajja siga ce ta mufa'ala. Siga ta mufa'ala ita kuma ba ta kasancewa galibi sai ga abubuwa guda biyu, sai tsakankanin abubuwa guda biyu na ake samun siga ta mufa'ala, kamar a ce qatala, aka ce qatala ma'ana bangarori guda biyu sun yaƙi, ko aka ce nazara da wazanin fa'ala, kenan mutum biyu sun yi munazara, ko a ce dafa'a, sun yi tunkuɗaɗɗeniya. To haka a nan hajja ya zo da siga ta mufa'ala. To galibi siga ta mufa'ala tana nuna abu ne da ya faru ta ɓangarori guda biyu galibi. Ana cewa galibi saboda akwai kalmar safara. Kalmar safara ita ma ta zo da wazanin fa'ala, amma kuma ba ta nufin abu ne da ya faru daga ɓangarori guda biyu. Da aka ce safara ana nufin mutum ɗaya ya yi bulaguro, shi yasa ake cewa galibi. To ma'anar hajja da aka ce alam tara ila alladhi hajja, ma'ana abin da ake nufi da hajjahu ay nazarahu, yayi munazara da shi. Kowanne yayi ƙoƙarin kawo hujja, wannan ɓangare yayi ƙoƙarin kawo hujjarsa, wannan ɓangaren ma yayi ƙoƙarin kawo hujjarsa, shine ma'anar hajja. Idan aka ce hujja kuma shine ad-dalilu wal burhan, dalili da burhani. Hujja shi ake cewa shi, wato dalili da mutum zai kafa akan abu su ake cewa hujja. Amma idan aka ce hajja, galibi an fi amfani da ita game da husuma akan abin da ba gaskiya ba, a samu jayayya akan abin da ba gaskiya ba, anan aka fi yawan amfani da lafazin hajja. Alkur'ani ya nuna wannan, kamar faɗin Allah ta'ala: fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillah wa man ittaba'an. Alkur'ani ya ce fa in hajjuka, idan har suka yi jayayya da kai akan banna, wato jayayya ta banna, faqul, to ka ce da su, aslamtu wajhiya lillah, na sallama rayuwata ga Allah, na dogara ga Allah, wa man ittaba'ani, haka dukkan wanda ya bi ni. To kaga nan Allah ya ce fa in hajjuka, aka yi amfani da lafazin hajja ana nufin jayayya ta banna. Da kuma faɗin Allah ta'ala: wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan. To wa hajjahu qaumu, Annabi Ibrahim mutanensa suka yi jayayya da shi, har ma yake ce da su atuhajjuni, shin za ku yi jayayya da ni, fillahi, akan lamarin Allah, wa qad hadani, alhali shi ya Allah ya shiryar da ni, wato wa qad hadani, wa alhali haƙiƙa Allah ya shiryar da ni. Da haka nan da aka ce alam tara ila alladhi hajja, shin baka ga wannan da yayi jayayya? Kaga yayi jayayya akan banna, Yayi jayayya da wa? Ibrahima. Hajja Ibrahima, yayi jayayya da Annabi Ibrahim. A cikin wannan ayar an ambaci sunan Annabi Ibrahim har sau uku a cikin wannan ayar. Kuma akan sunan Ibrahim a cikin Alkur'ani akwai kira'o'i guda biyu: akwai kira'a ta Ibrahim, akwai kuma kira'a ta Ibraham. Dukkaninsu kira'o'i ne sabi'iyata ne tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima, wanda ya jayayya da Annabi Ibrahima, fi rabbihi, a cikin al'amarin ubangijinsa. Wato ko dai zama a wajen samuwar ubangijin, ko kuma a wajen uluhiyar ubangijin, ko a wajen rububiyar Ubangiji. Ko ya zama ya yi jayayya da samuwar ubangijin, bai yarda da samuwar Allah ba, ko kuma ya zama ya yi jayayya da uluhiyarsa, yana ganin ba za a bauta wa Allah shi kaɗai ba, Allah ba shi ya cancanta a bauta masa shi kaɗai ba, ana iya bauta masa kuma a bauta ma gumaka kamar yadda mushrikai suke gani. Ko kuma ya yi jayayya da uluhiyya da rububiyar Ubangiji, wanda shine munazaran take nunawa, tunda ya ce yana kashewa yana raya, wannan abu ne da ya shafi rububiyya. To kaga yayi jayayya da Annabi Ibrahim a cikin al'amarin ubangijinsa. Damiri da aka ce fi rabbihi yana komawa zuwa ga Annabi Ibrahim, wato zuwa ga ubangijin Annabi Ibrahim. Yayi jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, a cikin al'amarin ubangijin Annabi Ibrahim. Wasu kuma suka ce a damirin yana komawa zuwa ga shi Numrud din, fi rabbihi ai fi rabbi Numrud. Suka ce saboda shi ne wanda ake magana a kansa, zaka damiri zai koma ne zuwa gare shi. Amma idan muka ɗauke shi cewa zai koma zuwa ga Annabi Ibrahim a ra'ayin farko, to sai zama idafa ce littashrif, idafa ce fi rabbihi, zama idafa ce ta tashrifi, ta kambama sha'anin Annabi Ibrahim da ɗaukaka darajansa, domin kuma a yi izina tun a karan farko zuwa ga cewa Allah yana tare da Annabi Ibrahim a cikin wannan jayayyar da za a yi, zai taimake shi ya kuma ba shi nasara. Domin shi Annabi Ibrahim yana kira ne zuwa ga Allah, zuwa ga a kaɗaita Allah, kar a haɗa shi da abokin tarayya. Shi kuma wancan abokin jayayyan nashi, ko dai zama yana inkarin Allah ne, samuwar Allah gaba ɗaya, ko ya zama yana inkarin uluhiyarsa, ko ya zama yana inkarin rububiyarsa, kamar da Fir'auna ya yi irin wannan, yake cewa shi Fir'aunan yake cewa ana rabbukumul a'la. Kaga shi ma ya dingina ma kansa rububiyya. Ko ya zama shi ma irin wannan ne, ko ya zama yana tambayar Annabi Ibrahim ne, menene dalili akan samuwar Ubangijinka, menene hujja akan samuwar Ubangijinka, ko kuma akan rububiyarsa, ko akan uluhiyarsa. Yana tambayarsa ne, ko ya zama yana tambayarsa ne akan wannan. To wannan jayayyar, kamar da malamai suke cewa, ta faru ne bayan Annabi Ibrahim ya yi da'awar manzanci, ya yi da'awar cewa shi aikakke ne daga Allah. To a lokacin ne ya fara kiran mutanensa zuwa ga me? Zuwa ga tauhidi. Wanda ya fara kira shine mahaifinsa, wanda Allah ta'ala yake cewa wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Allah ya ce a yayin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa Azara, babansa Azar, wannan nassin Alkur'ani, babansa kuma, atattakhizu asnaman aliha, shin zaka riki gumaka a matsayin ababen bauta? Akwai masu kuskure suna cewa ai kanan mahaifinsa ne, kanan mahaifinsa ne, ba mahaifinsa ba ne da ya haife shi. Amma wannan kuskure ne. Alkur'ani ya ce babansa kuma babansa ne, haka dalilai suka tabbatar, hatta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wanda mun karanta shi a cikin Alqaidatul Jalila fi Tawassul wal Wasul, ko kuma za mu zo kan shi insha Allah, inda hadisi ne yana cikin Bukhari da zai magana akan mahaifinsa, da zai magana a lahira akan mahaifinsa shi Annabi Ibrahim. Don haka ya ce masa, shin za ka riƙi gumaka a matsayin ababen bauta? Ni ina ganin ka da kai da mutanenka kuna cikin ɓata bayyananne. Daga cikin wa'azin da ya masa, wanda Allah ta'ala ya bayyana a cikin Suratu Maryam, yana ce masa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Dan me kake bautar abin da baya ji, baya gani, kuma baya wadatar maka da komai, baya kare ka daga cuta, baya amfana da kai da wani abu? Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Yace ya kai babana, ni wani abu na ilimi ya zo min, ilimin annabta kenan, Wanda kai Allah bai baka ba, wanda Allah bai baka wannan ilimin ba, aka ka bi ni in shiryar da kai tafarki madaidaici. Yace ya abati la ta'budu shaitan, ya kai babana kar ka bauta wa shaitan, ka daina bautar gumaka, ka daina bautar shaitan. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, shaitan ya kasance mai sabo ne, mai sabawa wato ubangijinsa ne mai rahama. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Ya babana, ya ce masa, ina jin tsoron wani a wata azaba ta shafe ka daga Allah mai rahama, duk rahamarsa, amma sakamakon abin da kake yi na shirka azaba ta shafe ka daga gare shi, ka kasance mataimakin shaidan a cikin wuta. Da ya gama masa wannan wa'azin sai ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu kai allolin nawa kake gujewa ya kai Annabi Ibrahim? La in lam tantahi la arjumannaka, idan baka hanu ba to zan jefe ka, zan sa a jefe ka. Yace kuma wahjirni maliya, ka nisance ni, kai nesa da ni, ban san ganin ka. To da ya fara daga gida, daman doka daga gida ake fara, wa anzar ashiratakal aqrabin, wa'azi daga gida ake fara, sai ka gyara gidanka, ka gyara danginka, ka gyara na kusa, sannan ka fara gyara na nesa. Sai kuma ya fara jan hankalin danginsa, dangin nasa kuma su ma sai ya fara musu da abu a hankalci. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Lokacin da dare ya lulluɓe ya ga tauraro sai ce kaga wancan tauraron shine Ubangiji na, saboda su suna bautan taurari ne. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Lokacin da tauraron ya fada ya faɗi sai ce ni bana son Allah da yake faɗuwa. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Da ya ga wata ya hasko ya ce yawwa, ga Ubangiji na nan. Falamma afala, wannan yana nufin Ubangiji na ariyawarku, ba wai dan ya yarda da hakan ba. Lokacin da wata ya faɗo qala la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Idan har Ubangiji na bai shirye da ni ba to zan kasance daga cikin mutane batattu. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Da ya ga rana ta hasko ta danno sai ce yawwa, wannan shine Ubangiji na, kuma wannan shine babban kenan, wannan shine babban. Falamma afalat, da rana ta faɗi, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Ya ku mutane na, ni kam na barranta daga abin da kuke shirka da shi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa. Ni na sallama rayuwa ta zuwa ga wanda ya kage halittar samai da kasai, hanifan, ina mai karkacewa banna zuwa ga gaskiya. Wa ma ana minal mushrikin, ni kan bana daga cikin masu hada Allah da wani a wajen bauta. To lokacin ne suka ce fa ka zo da wani sabon al'amari. Fa hajjahu qaumuhu, sai suka yi jayayya da shi. Qala atuhajjuni fillahi wa qad hada, ce za ku yi jayayya da ni a game da lamarin Allah alhali shi ya shiryar da ni? Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana. Yake ce musu ta yaya zan ji tsoron abin da kuke shirka da shi alhali ku ba ku jin tsoron kun yi wa Allah shirka, abin da Allah bai saukar da dalili akan sa ba? Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Wani ɓangare ne cikin ɓangarorin guda biyu yafi cancanta ya samu aminci? In har kun sani ku bani labari. Yace allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ai ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, to wannan su ne suke da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma su ne shiryayyu. Yanzu da ya ƙure mutanensa, to sai aka kai shi gaban sarki. To lokacin ne sarkin yake tambayar su, to wane ne ubangijin naka? Ba mu labarinsa. To shine Allah yake ba mu labari ana shi da ke cewa wato ainihin alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, a cikin al'amarin ubangijinsa, an atahu Allahul mulk, saboda Allah ya bashi mulki. A nan za mu fahimci cewa wato ashe yana da kyau mutum ya kasance ya iya jayayya domin ya rusa ɓanna. Ana son mutum ya koyi munazara, yadda zai riƙa munazara da wani domin a rusa ɓanna, domin a tabbatar da gaskiya, a rusa ɓanna, a tabbatar da gaskiya. Yin hakan yana daga cikin matsayin annabawa, matsayi ne na annaba, muƙami ne na annaba, munazara. Da Allah ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih. To kaga ashe Annabi Ibrahim yayi munazara da wannan kafirin. Sannan ana ishara zuwa ga cewa ya kamata gare mu mu ma mu koyi hanyoyi na munazara da jayayya akan addinin mu don kare gaskiya. Domin iya munazara da iya jayayya wani sullam ne, ma'ana wani tsani ne, wata wasila ce ta tabbatar da gaskiya da kuma rusa ɓanna. Ina fata an fahimta. Domin idan baka iya jayayya ba, sai a zo a tattauna, a tattauna, sai a kure ka, sai a ce Mara gaskiya sai a ce shi yake da gaskiya. Shi yasa idan ma har za a yi munazara da wani kangararren mutum, bataccen mutum, to a samu ƙwararre wanda ya iya munazara. Munazara fanni ne da ake karantarsa. Za ka je ka zauna, faculty ne na musamman da za ka zauna ka karance shi, ka yi shekaru a kai kana koyan iya munazara da jayayya. Na fatan fahimta. Kuma yana da muhimmanci a samu cikin Ahlus sunna wanda suka karanci wannan fannin. Duk wanda ya taso to sai a haɗa shi da irinsu, domin ba ilimi ba ne. Za a samu mutum gashi da ilimi ta kowane ɓangare na ilimi yana da shi, amma bai da ilimin munazara. Da an fara tattaunawa sai a kure shi, sai a masa ƙofar rago, sai ya shiga, sai a kulle shi kenan, sai a ce an kayar da su, an kayar da su. So kuma jahilai ba wani sani, daman suna duba ne wane ne zai kure wani, abinda suke dubawa kenan. To ko da mutum bai karanci wannan hanya ta munazara a matsayin fanni ba, idan kana karanta littattafan Shekul Islam Ibn Taimiyya, to za ka iya munazara. In dai kana karanta su, kana yawan karanta littattafan Shekul Islam, suna da wahalan karatu, shi yasa kaga malamai suna kauce musu. Amma in dai zaka daure ka iya karanta littattafan Shekul Islam Ibn Taimiyya, to zaka koyi munazara, ka iya munazara da ilja da ilzami da wato ilzamul khasmi bil hujja, ilzamul khasmi bi lazimi qawlihi, ka ɗauki maganar mutum kai masa hujja da ita. Da wannan in kana karanta littattafan Ibn Taymiyya zaka samu wannan. Allah ta'ala ya ce: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Shin baka ga ba wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim fi rabbihi, a cikin al'amarin ubangijinsa, dan Allah ya bashi mulki? An ɗin nan masdariya ce, ta shiga cikin fi'ili madi. Idan an ta shiga cikin fi'ili madi ba ta yi masa nasaba, ba kamar fi'ili mudari'i ba ne wanda idan an ta shiga tana yi masa nasaba. Amma in ta shiga cikin fi'ili madi ba ta yi masa nasaba, amma kuma ba ta hana shi a juya shi da masdari, ba ta hana wato a awwala shi da masdari. Haka sai ka kaddara shi da annahu hajja Ibrahim li kaunihi u'tiya mulkan, yayi jayayya da Annabi Ibrahim saboda kasancewarsa an bashi mulki. Al ɗin nan da aka ce an atahu Allahul mulk, al mulk din aka sa masa alif da lam. To a zahiri ya zo ne listighraqil kamal, dan a nuna an bashi kamala ta mulki, an bashi cikakken mulkin da ba wani wanda yake jayayya da shi, ba ya da abokin adawa a cikin mulkin. Shi yasa aka sa masa alif da lam dan a nuna cikakken mulki aka bashi wanda ba wani da yake jayayya da shi akai. Domin ba wai ana nufin Allah ya bashi mulkin duka duniya, sammai da ƙasai ba ne. Allah bai bashi mulkin sammai da ƙasai ba, na farko kenan. Sannan kuma Allah bai bashi mulkin duniya baki ɗaya ba. Da wannan sai a fahimci abin da aka nakalto daga wajen wasu tabi'ai da suke cewa Numrud yana daga cikin wanda suka mulki duniya baki ɗayanta, har ma suna cewa wanda suka yi mulkin duniya baki ɗayanta mutum huɗu ne, biyu kafirai, biyu musulmi. Wannan magana ce ta Mujahid, Ibn Kasir ya kawo ta, yana cewa wa malakar duniya mashariqaha wa magharibaha arba'a, wanda suka mallaki duniya gabascin mafitar rananta da mafaɗar rananta mutum huɗu ne, mu'minani wa kafirani, muminu biyu da kafirai biyu, muminai biyu da kafirai biyu. Ya ce muminan fal mu'minani Sulaimanu bin Dawud wa Zulqarnaini. Ya ce muminan guda biyu, Sulaiman ɗan gidan Dawud, Annabi Sulaiman kenan, da kuma Zulqarnain. Ya ce wal kafirani, su kuma kafiran guda biyu, Numrud bin Kan'an wa Bukhta Nasar, Numrud bin Kan'an da kuma Bukhta Nasar. Ibn Kasir ya kawo wannan daga Mujahid ibn Jabr. To amma malamai suka ce akwai ta cewa, musamman Sheikh Usaimin alaihi rahmatullah yana ce akwai ta cewa akan wannan magana, domin Allah bai taɓa mallaka wa wani mutum dukkanin duniya ba. Allah bai taɓa mallaka wa wani ɗan adam dukkanin duniya ba. Sai dai Allah yana mallaka ma mutum wani sashi na duniya ko yawancinta, amma ba duka ba. Allah cewa yake: walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. Ba dan Allah yana kare bannar wasu mutane da wasu mutane ba, da ƙasa ta lalace baki ɗaya. Ashe in ya mallaki duniyan, to kasan za ta lalace baki ɗaya kenan, babu wani wanda za a kare bannarsa ta hanyarsa. Amma a ce dan adam ya mallaki duniya baki ɗaya, shi yake juya ta yadda yake so, to wannan mustahil ne fi sunnatillahi azza wajal. Wannan abu ne da yake korarre a cikin sunnar Allah mai girma da buwaya. Allah ya kore wannan a cikin sunnarsa. Don haka malamai suna raunana wannan maganan ta cewa yana daga cikin wanda suka yi Mulkin duniya. Hasili ma suna kore mulkin duniyar gaba ɗaya, a ce mutum ya mallaki duniya duka, shi yake da magana akan ta ta ko ina. Wanda malamai suna kore wannan, wallahu alam. Wannan mutum ne dai sarki, sarki ne mai cikakken mulki. Ba abin da ya dame mu na dole sai mun san menene sunan shi, duk da a baya mun ce wasu daga cikin malamai sun ce sunansa Numrud bin Kan'an. To amma wannan ba shine abin damuwar ba. Abin da yake shine abin damuwa kissar, abin da kissar take ɗauke da shi na ibra da darasi shine abin lura. Domin a yayin da Allah ya bashi mulki, mulkin nashi ya dawwama, ya ɗauki lokaci mai tsawo, ya mallaki ƙasa mai faɗi, kuma ya zama mulkin ba wani wanda yake jayayya da shi, yake yaƙarsa don ya ƙwace masa mulkin, ya zama yana da cikakken mulki. To sai ya kasance yana nuna girman kai da takabburanci da wato inkarin samuwar Allah ko inkarin rububiyar Ubangiji ko uluhiyarsa, har ma ya kasance yana jayayya da Annabi Ibrahim a cikin al'amarin Ubangijinsa dan Allah ya bashi mulki. Dama Allah ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani: "Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna." Mutum yakan yi ɗagawa ya wuce iyaka, ya yi ɗagawa ya wuce iyakarsa dan ya ga cewa ya wadatu. Idan Allah ya wadata mutum da dukiya mai yawa ko kuma ya wadata shi da mulki, to sai kaga yana, in dai ba tsoron Allah ba takawa, sai kaga mutum yana ɗagawa in ya ga cewa ya wadatu. Wannan wadatar ita za ta riƙa ƙara masa kangara da taurin kai. Don haka malamai suke cewa ni'ima tana zama sababin ɗagawa. Ni'ima, idan ni'ima ta yi yawa, to tana zama sababin ɗagawa in babu tsoron Allah tare da ita. Domin wannan mutumin bai yi ɗagawa ba har ya zama yana inkarin samuwar mahalicci ko kuma yana inkarin rububiyarsa, ko da ya yarda akwai shi. Dan abin da dalilai suke nuna sun yarda akwai Allah, tunda suna bauta wa taurari, suna ganin cewa su ne za su yi musu ceto a wajen Allah. Ya zama abin da yake inkari uluhiyar Ubangiji ko rububiyarsa. To ba abin da ya janyo shi irin wannan inkarin sai dan Allah ya bashi mulki, sai dan Allah ya bashi mulki. To wani in Allah ya bashi dukiya kuma sai kaga yana yin irin wannan inkarin. Shi yasa a wani lokaci zaka ga cututtuka da Allah yake jarabtar bayansa da su sukan zamo alkhairi, sukan zamo ni'ima. Cuta takan zamo ni'ima ga bawa. Talauci da musibu da Allah yake jarabtar bayi da su, su ma suna zama ni'ima ga wa'annan bayin, suna zama ni'ima. Domin ɗan adam idan ni'ima ta dawwama a tattare da shi, ya samu kansa cikin wadatacciyar rayuwa, ga ƙoshin lafiya, ga ni'ima gaba da baya, to so da dama yakan yi ɗagawa ya manta mahaliccinsa. Hakan takan faru, hakan yana yawan faruwa. Don haka abubuwa da Allah yake jarabtar bayi da shi na cututtuka da musibu da abubuwa irin wannan ni'ima ne. Mu ne muke ganin su a matsayin sharri, har a zo ma ana yin wasu abubuwa da ba su dace ba. Amma a zahirin lamari, abin da yake shine tabbas, waɗannan cututtukan da Allah yake ɗora mana ni'ima ce. Shi yasa magabata Bani Isra'il ko kuma mutanen da yake Allah yana ba su doguwar rayuwa, sai mutum ya yi shekara 100 bai ciwon kai ba, shekara 100 bai ciwon kai ba. To kaga sai zukatansu suka bushe, zukatan sai suka ƙeƙashe, saboda ba a yawan taɓa su. Amma idan mutum yana yawan rashin lafiya, zaka ga yana da tawali'u da tsoron Allah da yawan sadaka da yawan zakka da ciyarwa da sauransu. In dai mutum yana yawan cututtuka, sai ka gan shi da yawan tawali'u da abin nan da tsoron Allah. Da haka wannan yana zama ni'ima. Haka musibu idan suna sauka, to ana samun bayi su koma zuwa ga Allah. Amma ni'ima madawwamiya ta ɗauki dogon lokaci ana cikin daɗi da ni'ima da kwanciyar hankali, to yakan sa bayi su kangare, zukata kuma su bushe. Sannan a nan za mu fahimci ingancin raba mulki zuwa ga wani Allah. Ya halatta a ce ma wani mai mulki, ba laifi akan wannan, tunda Allah gashi ya ce an atahu Allahul mulka, saboda Allah ya bashi mulki. Sannan ana nuna cewa mulkin ɗan adam ba mulki ba ne da ya fito daga karan kansa. Duk yadda kaga ka kai ga wani madafun mulki, to kar ka ɗauka cewa dubaranka ko wayanka ko ƙarfinka ne ya baka. Allah ne ya ɗauki wannan mulkin ya danka maka a matsayin jarrabawa. Jarrabawa ce kuma babbar jarrabawa. A cikin jarrabobi da Allah yake yi wa ɗan adam masu kyau, babu jarrabawa kamar irin ta mulki.
A cikin jarabobi masu kyau. Daman jarabobin iri biyu ne: wa nabluukum bil sharri wal khairi fitna, muna jarabta ku da sharri, mu jarabce ku da alkhairi a matsayin fitina. To jarrabawa ta alkhairi ba wadda tafi tsanani kamar jarrabawa ta mulki. Shi yasa manzo Allah yake bawa da yawa daga cikin sahabbansa shawara kar su kalbi mulki, kar ka zo kana neman a baka mulki, ka bari a jawo ka da ƙarfi da tsiya da tsiya, a danna ka da ƙarfi da yaji, to sai Allah ya taimake ka a kansa, ba kai ka zo kana neman sa da kanka ba. Don haka ni'ima ta mulki babbar jarrabawa ce, kuma kai ba kai kake bawa kanka ba, Allah ne subhanahu wataala yake ɗauka ya baka dan ya gwada ka, ya ga za ka yi adalci. Dan babban abin da ake buƙata a cikin mulki shine adalci, shine abu na farko. Babban abin da ake buƙata shine adalci, sannan abubuwan da za su biyo baya su biyo baya, da kuma kiyaye wa mutane addinin su, da kuma kiyaye musu bukatunsu na rayuwa. Shi yasa Allah ta'ala ce an atahu Allahul mulk, domin Allah ya bashi mulki. Sai mulkin Allah ne ya bashi, ba shi ya bawa kansa ba. Wannan yayi kama da faɗin Allah ta'ala, walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ka ce ya Allah mamallakin mulki, kai ne kake bayar da mulki ga wanda ka so. Haka Allah ne yake bayar da mulki ga wanda ya so. Duk wanda Allah ya bashi mulki, to Allah ne ya ga dama ya bashi dan ya gwada shi. Amma in Allah bai niface shi da wannan mulkin ba, to ba zai taɓa samun sa ba. Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu mulk. Shin baka ga ba wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahim dangance da lamarin ubangijinsa domin Allah ya bashi mulki? Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. A yayin da Annabi Ibrahim ya ce ubangijina shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Nan Allah ya fara bayanin hujjar ne, jayayyar da suka yi, hujjojin da kowanne ya yi ta kawowa. Wannan kuma ko shakka babu a cikin abin da muke gani na siyaƙin lafazin ayar ya nuna cewa amsar tambaya ce, amsa ce ta tambaya, domin zahirin abin da lafazin siyaƙin yake nunawa, kamar Annabi Ibrahim lokacin da ya da'awar manzanci, to Numuru sai ya tambaye shi man rabbuka, wane ne Ubangijinka, ko kuma ya ce man huwa, wane ne shi, ko ya ce masa ma sha'anuhu, me sha'aninsa, ko ya ce masa ma fi'il, me aikin ubangijin naka. To sai yake ba shi amsar wannan tambayar, shine rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Yayi kama da tambayar da Fir'auna yi wa Annabi Musa, ya ce masa wa ma rabbul alamin, wane ne ubangijin halittu? Annabi Musa qala, sai Annabi Musa ya ce da shi rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin, shine ubangijin sammai da kasai da abin da yake tsakaninsu in kun kasance masu yaƙini. To wannan irin wannan tambayar ce sai Annabi Musa ya bashi amsa. To nan ma irin ta ce da shi Numru da yawa Annabi Ibrahim wannan tambayar, sai ya bashi amsa akan cewa ai Ubangiji na wanda kake tambaya a kansa shine wanda yake kashewa yake rayawa. A nan akwai nuna falalar Annabi Ibrahim a yayin da yake alfahari da ubangijinsa, yake nuna izza a gaban wannan mai ɗagawar, a gaban wannan kangararren game da ubangijinsa, har yake jingina ubangijin zuwa ga kansa a cikin izza da ji da isa da alfahari. To haka ake so musulmi ya kasance a duk inda ka shiga, ka yi alfahari da addininka, ka yi alfahari da addini. Kar ka zama ka shiga cikin mutane kana ɓoye addininka ko kana ɓoye sunnarka. In ka je ƙauye sai ka ɓoye sunna, sai ka aske gemu dan kar mutanen ƙauyen kusa ce ya zama ɗan izala ko wani abu irin wannan. Wani sai kaga ya ɗan dandatse gemu, ya ɗan saki wando ƙasa, ya ɗan wasu abubuwa, yana sai ɗan saje dai da mutane kar a gane, sai in ya fito kuma ya ce sunna sak. To ba haka abin yake ba. Shi Ahlus sunna na gaskiya a duk inda ya shiga ya kuna muta'azzizan bi sunnati, yana kasancewa cikin izza da alfahari da sunnarsa. Haka yake. In kana buƙatar dalili ka zo a baka dalili akan abin da nake kai shine daidai. To wannan haka ake so. Shi yasa Annabi Ibrahim ya kasance yana alfahari da ubangijinsa, haka yake raba shi zuwa ga kansa, yace rabbiyal ladhi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shine wanda yake kashewa kuma yake rayawa. Wannan jumla ta rabbiyal ladhi yuhyi wa yumit tana fa'idantar da alqasr, tana fa'idantar da wato qasr. Ubangiji na kadai shine wanda yake kashewa yake rayawa. Me yasa? Saboda mubtada din an kawo shi wato ya zama ma'arifa, Sai aka yi ta'arifin mubtada din, tunda mubtada idan ya zama mudafin, daman shi mudafin koyaushe sai ya zama ma'arifa, mudafin baya zama nakira. Da aka kaga sai ya ce rabbiya, kaga nan mubtada din a nan wato ma'aruf ne, Ubangiji na sanannen nan shine allazi yuhyi wa yumit, sai zama khabar din mubtada din shine ismul mawsul din da silarsa. Nan yana fa'idantar da hasar, Ubangiji na kadai shine wanda yake kashewa yake rayawa. Sannan yayi ta'abirin sa da mudari'i, ya ce allazi yuhyi wa yumit, wanda yake kashewa kuma yake rayawa, dai ya fa'idantar da at-tajaddud wal hudus, shine wanda yake sabunta rayarwar da kashewar a koyaushe. A jiya shi yake kashewa yake rayawa, haka a yau gobe ma shine mai kashewa shine mai rayawa. Wannan dan ya fa'idantar da wannan wanda ake ganin sa wato da ido daga lokaci zuwa lokaci, daga lokaci da zuwa lokaci da idan mu muna gani Allah Ubangiji ya halicci wasu, a haife su, sannan kuma a kashe wasu mu kai su makabarta. Wannan abu ne da muke gani da ido. Lafazin rabbu da ya ce rabbiya, ma'anansa alkhaliqul malikul mudabbir. Idan aka ce ar-rabbu Ubangiji, abin da yake nufi idan ubangijintaka ce ta Allah, ita ce wadda ta ƙunshi wani abubuwa guda uku: halittawa, samarwa daga babu, mallakar halitta cikakken mulki, sannan kuma sarrafa halittar da gudanar da ita yanda ya dace. To wa'annan sifofin ba a tabbatar da su akan kamala da shimuli sai ga Allah. Ana iya raba kalmar rabbu zuwa ga wani, a ce rabbul baiti tare da idafa, ko rabbul manzili, ko rabbul dabba, ko wani abu irin wannan, amma ba za a yi itlaƙin sa ba a ce ar-rabbu kawai a yi shiru. An gane wannan? Domin Ubangiji shine wanda rububiyarsa take da wa'annan sifofi guda uku, wanda ba wanda ya sai mallaki wata rububiyya ya sifatu da wata rububiyya da take kunsar wa'annan abubuwa guda uku da muka ambata. Ya zama saboda wato rububiyya yana iya halittawa, ba wanda yake da ya samar da abu daga babu, ba wanda yake wannan yayi ijadun min al-adam, ba wanda ya sai wannan. Haka kuma duk yanda ka mallaki abu, to zaka ga mulki ne mai farko kuma wanda zai yi ƙarshe. Mulki ba dawwamamme ba ne, kuma baka mallakar komai da komai, sai dai ka mallaki wani ɓangare na wani abu banda wani. To haka wajen tadabburi, sai dai kai tadabburi game da wani abu, amma wasu abubuwa sai dai ka ga kawai suna sarrafuwa, ma'ana dai akwai wani wanda yake sarrafa su wanda ba kai ba. Haka Allah ne wanda yake da cikakkiyar rububiyya. Shi yasa Annabi Ibrahim ya jingina masa wannan, yace rabbi alladhi yuhyi wa yumit, yake kashewa kuma yake rayawa, ma'ana yake mayar da abin da yake sandararre ya zama rayayye, sannan abin da yake rayayye ya mayar da shi matacce ya koma sandararre, baya iya motsi sai an gusar da shi. A cikin abin da muke gani, wato akwai wani lokaci da ya shuɗe ta kanmu wanda a lokacin ba a ambatanmu, don a tabbatar maka da cewa Ubangiji shine yake kashewa shine yake rayawa. Mu dukkan mu ɗin nan akwai lokacin da ba a san ma za a yi mu ba, ba a ma ambatan mu. An gane ko? Daga baya sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar da mu, sai muka kasance ana ambatan mu. Sannan kuma nan gaba za a zo a yi lokacin da za mu zo mu wuce ko ma a zo a manta da mu. Allah ta'ala ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wata mudda ta taɓa shuɗewa, ta shuɗe ta kan ɗan adam a lokacin da bai kasance wani abu da ake ambatansa ba, sai Allah ya samar da shi, sai ya zauna a ban ƙasa. Bayan ya rayu a ban ƙasa na wani lokaci, sai kuma Allah ya ƙarar da shi, ma'ana ya kashe shi, aka je aka binne shi har ma aka manta da shi. To kaga daga ƙarshe sai ya koma mai, sai zama khabarun min al-akhbar, sai zama labari daga cikin labarai. Sai dai in yayi wani abin kirki ko wani abu irin wannan a tuna da shi, a baya da labarin an taɓa yin wani mutum mai kaza, mai suna kaza, wanda ya kaza, wanda ya kaza. Shi yasa wani da ake kiransa Amr bin al-Haris bin Mudad al-Jurhumi, lokacin da aka kore su daga Makka, da su ne suka mamaye Makka, suke mulkin Makka da sauransu. Daga baya aka zo aka kore su. Da ya fita sai yake rera wasu baituttuka, daga ciki yake cewa ka allam yakun bainal hujuni ila safa anisun wa lam yasmur wa lam yasbur bi Makkata samiru. Yake cewa man baro Makka, ka allam yakun bainal hujuni ila safa anisun, ka ce dai ba wani mai ɗebe kewa wurin da za a zauna ana fira tsakanin juna, tsakanin hujun da safa. Walam yasmur bi Makkata samiru, ka ce dai ba mu taɓa zaunawa cikin dare a Makka muna hira a cikin dare ba. Lokacin ya wuce, yanzu abin ya zama khabaru kana. To haka mutum yake kasancewa, da ba kanan, Sai Allah ya samar da kai daga babu, ga ka ana ganin ka, ana jin labarinka. Ƙarshe kuma sai Allah ya tafiyar da kai, a daina jin labarinka, ko kuma sai dai a riƙa bayar da labarinka bayan tafiyarka. To shi yasa Annabi Ibrahim a cikin maganarsa sai ya faɗi wannan magana, yake kamar yana ce masa Ubangiji na huwa allazi yujadu wa yu'dimu, Ubangiji na shine wanda yake samarwa kuma shine wanda yake ƙararwa. To sai ya zo masa da misali akan rayawa da kashewa, ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumit. Ya zo masa da misalin abin da ba wanda yake iya yin sa sai Allah, ba wanda yake iya yin sa sai Allah. Shi yasa sai ya fara da wannan hujjar, rabbi allazi yuhyi wa yumit. Na abubuwa guda biyu yake so ya hada, yana so ya kafa masa hujja wajen nuna matsayin ubangijinsa, sannan kuma yana son ya tabbatar da alba'su, tabbatuwar tashin kiyama wanda suke inkarinsa, su ba su yarda da tashin alkiyama ba. To yana son ya tabbatar musu da tashin alkiyama a fakaici, yana kashewa yana rayawa. Don haka yanda ya kashe ku to kuma zai raya ku, yanda ya samar da ku daga babu kuma yanzu ya kashe ku, to kuma akwai lokacin da zai raya ku domin a yi muku hisabi. Sannan kuma yana tabbatar masa da hujja akan cewa Ubangiji shine wanda yake kashewa yake rayawa. Amma da ya zo sai ya gabatar da rayuwa akan mutuwa, ya ce yuhyi wa yumit, sai ya fara gabatar da rayuwa sannan ya ambaci mutuwa. Domin yana daga cikin sha'anin dalili da hujja, in kana son ka kafa hujja, ana son mutum in dai zai kafa hujja to ya kafa hujja wadda ta kai makura wajen ƙarfi da kuma haskakuwa da bayyanuwa. Ko shakka babu, al'amarin ban mamakin da yake cikin halitta da take a raye ya fi ban mamaki fiye da abin da yake a mace. Abin da yake a raye muna ganin sa, muna ganin abubuwan ban mamakin da yake tattare da shi fiye da wanda in ya riga ya mutu ba ma ganin abubuwa da yawa na ban mamaki, sai dai a bamu labari mu gamsu, a ce an akwai azabar kabari, akwai kaza, akwai kaza. Amma abin da wanda yake rayayye shi muke ganin abubuwan ban mamaki a tattare da shi. Shi yasa sai ya fara da rayayye, ya fara da rayawa, rabbi allazi yuhyi, sannan ya ce me wa yumit. Zaka ko shakka babu ashe gabatar da rayuwa sannan aka ambaci mutuwa daga baya akwai hikima a cikin wannan. Sannan kuma ana nuna maka cewa da rayawa da kashewa duka suna hannun Allah, da ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumit. Idan har ka gamsu da haka kenan sai ka dogara ga Allah, kada ka ji tsoro, rayuwanka tana hannun Allah. Ko da za a kaddara wani sababi, wato ko da za ka kaddara wani sababi na wahami a cikin tunaninka, to sai ka yi ƙoƙari ka cire shi, kasancewa rayuwanka tana ga hannun Allah. Misali, a kira ka zuwa ga wani aikin alkhairi, to sai ka ce ina jin tsoron wannan aikin alkhairi idan na yi shi in mutu. To idan wahami ne da tunani kaɗai kake yi akan wannan, to ka cire wannan tunanin. Galibi mutane ciwon wahami yake kashe su fiye da cuta ta gaskiya. Galibin mutane ciwon wahami yake kashe su. Kawai za ka je, wata za ta je wajen boka sai ce mata ai sihiri aka yi miki, kuma sihiri ne mai ƙarfi wanda aka hada da abin nan, wanda aka hada da kafar gurgun kwado, ko ya faɗi wani abu da ya mai tsoratarwa irin wannan. To shi kenan sai ta firgice, sai ta zo ta kwanta rashin lafiya, tana ganin an mata sihiri, ai wannan cutar taki in ba an yi kaza, an ba an yi kaza, har ta zo ta mutu a banza, kuma ƙarya ya shirya mata kawai. Wannan ciwon na wahami shi zai kashe ta. Wannan yana bayar da yana zai bayyana mana wata, ko kuma zai fito mana da ma'anar wata kissa da wani malami yake faɗa, ina sauraron shi, yake cewa wani mutum ne, wato masu aikin nama ko aikin kifi ne ko nama, akwai irin babban firij ɗin nan, firigo ɗin nan wanda ake ajiye nama da kifi da wane ne a ciki. To suna aikin wannan. To ya shiga ciki yana ɗan shishirya wasu abubuwa kafin ya fito, sai 'yan uwansa suka rufe firigon, ba su san yana ciki ba, suka rufe firigo. Yanzu da aka rufe wannan firij da yake ciki, ya buga ya buga ba sa ji, sun tafi abinsu, lokacin tashi aiki yayi, kuma firigo dama a kunne ake barin shi. To shi kenan yanzu shi ya tabbata kafin safe mutuwa zai, dan bayan da za a yi ka kwana cikin firigo sannan kuma ka rayu. Ya tabbata 100% ba shakka ba kokwanto kuma ba mafita cewa mutuwa zai. To akwai 'yan takardu nan cikin firigon, 'yan takardu da ake sawa a guri, ya ɗauko ya rubuta wasiyarsa, ya rubuta wasiyarsa da komai, ya rubuta a bawa na kaza, a bawa na kaza, kaza a yi kaza, ya rubuta wasiya ya ajiye.
Sannan har ma ya fara rubutawa, ga sanyi nan ya fara kama kafata, ya zo iya gwiwata, ya zo kaza, sanyi ya kama ni, ya kama zuciyata. Ko da aka zo da safe ya mutu. Zo da safe ya mutu, aka ciro gawa ya mutu. Da aka duba sai aka ga kawai wahami ne ya kashe shi. Ashe firigon ma ba a kunna shi ba, ashe firigon ma baya kunne, an manta ba a kunna shi ba. In kuma firigon baya kunne ba za ka mutu ba a ciki. In dai baya kunne to ba za ka mutu ba, ba abin da zai same ka. Amma saboda ya sa a ransa firigon dama a kunne yake kwana, ya riga ya sa a ransa a haka, ba a barin shi a mace. Ya sa a ransa kawai da aka zo da safe ya mutu. Batak me ya kashe shi? Kawai wannan wahamin da ya sa a ransa. Inda ya san firigon yana kunne to da yana kashi, to da ba zai mutu ba. Kun fahimci wannan? To ashe galibi sa abu a rai irin wannan shi yake cutar wahami, shi yake take hallaka mutane da dama. Sai kaga cutar ka ta warke, amma wannan wahamin yana nan, kana kwance kana ta rashin lafiya. Shi yasa boka idan ya gane wannan da ya zo sai ya cire maka wannan, ya ce wannan gashi na baki, ki je ki hayaka. Idan kika hayaka kika turara, ko insha Allah bai cewa, tunda shi ba ya dai da Allah, in har kika je kika yi wannan abun to insha Allah kin warke kamar ciran kaya. Da ta je ta hayaka sai ta ji ta warke kamar ciran kaya, saboda wancan wahamin ya riga ya cire mata shi daga zuciyarta. To dole sai mun kula da wannan, mu san cewa Allah ne mai kashewa mai rayawa. Kar ka sa a ran kawai kaza mutuwa kaza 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 kaza. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Allah ta'ala a yake ba mu labari, Annabi Ibrahim yana cewa wannan mutum wato rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shine wanda yake kashewa wanda yake rayawa. Mutuwa da rayuwa a hannun Allah suke. Wannan al'amari ne da kowa ya sallama akan wannan. Shi yasa Annabi Ibrahim ya fara da shi. To da ya gaya masa wannan, qala, shi ma sai ya ce ana uhyi wa umitu, ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa. In ji wannan kangararren, ya ce ni ma ina kashewa ina rayawa. To wannan ko dai ya faɗi haka a matsayin talbisi don ya ruɗa mutanen da suke nan gurin, ko kuma ya faɗi haka mukabaratan saboda nuna mukabara da girman kai, ko dai ya kasance ya faɗi haka kawai don ya rikita wanda suke tare da shi. Kamar wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malaman tafsiri, suna cewa har ma don ya tabbatar da wannan hujjar tashi sai yasa aka kawo mutum biyu. Mutum ɗaya ya yi laifin da an zartar masa da hukuncin kisa, ana jiran lokaci ya yi a zartar da hukunci. Na biyun kuma ba wani laifin da yi, kawai yasa aka kawo mutum biyu. Yace to wannan da aka zartar masa da hukuncin kisa, wanda daga nan zuwa lokaci kaza za a zartar masa da shi, ka je na raya ka, ka je na sake ka, na sallame ka, an fasa kashe ka. Shi kuma wannan da bai laifin komai ba, ku yanka mun shi, ku kashe shi. To sai ce to kaga na raya wannan wanda da mutuwa zai yi, gashi na raya shi. Shi kuma wannan da bai laifin komai ba, baya tunanin mutuwa, gashi na kashe shi. To kaga wannan talbisi ne wannan, wato so yake rikita, ya rikita wato mutanen da suke nan. Yake cewa sai yake cewa Annabi Ibrahim amattul awwala wa ahyaitu Thani, ce na raya na farko kuma na kashe wannan na biyun. To wannan shine abin da ya fi shahara a wajen malaman tafsiri. To akan wannan, in mun tafi akan wannan ra'ayi nasu, sai ya kasance faɗarsa da ya ce ana uhuyi wa umit nan talbis ne, so yake kawai ya rikita mutanen da suke nan. Ka san mutum idan hujja ta ƙure masa to zai iya tada hayaniya ko ya tada bori ko ya tada ƙura dan ya shige cikin ƙura a kasa gane shi, komai ma zai iya yi. Amma in aka koma bisa ga hakikanin lamari, bai kashe kowa ba kuma bai raya kowa ba. Bisa ga hakika ba wanda ya kashe kuma ba wanda ya raya. Innama dai ya yi abin da wato yake ganin kashewa ne a da'awarsa, sannan ya bar wanda yake ganin ya raya shi a da'awarsa. Amma bisa ga hakika bai kashe kowa ba, bai raya kowa ba, bai samar da rayuwa ba daga wajensa, sannan kuma bai samar da mutuwa daga wajensa ba. Ba shine mai kashewa ba, ba shine mai rayawa ba. Mutuwa, kashewa da rayawa duka a hannun Allah yake. Wannan shi ne hakikanin lamari wanda kuma kowa mai hankali ya san wannan. To sai dai shi sarki in ya kai matsayin irin wannan na sarautar, shi duk abin da ya faɗa a wajen fadawa gaskiya ne, gaskiya ya faɗa, ba sa ma tunani. Wani ne ake ba da labarinsa, wai sarki ne yana zaune a cikin fadawa, Sai wani talaka ya zo bai da kodala, sai ya zauna, sai ke ba da labari, wallahi ya ajiye 'yan kuɗi irin takardun nan, kuɗin nan takardu, ya ajiye su a gida, amma bera ya janye masa kuɗi. Ya yi ta nema, sai da ya same su bera ya cinye rabi ya bar rabi. Sai fadawa suka ce, kai wani akwai ƙarya, kai ka taɓa ganin inda bera, inda kusu ya ci kuɗi? Ku daina mana ƙarya don kun zo gaban sarki kuna ƙarya. To sai sarki yake so ya jarraba su. Bayan ɗan jima ana hira, sai ya ce shekaran jiya na ajiye wasu kuɗi jeton, kuɗin ƙarfe wannan. Ya ce ko da na lalaba kusa sun cinye rabi sun bar rabi. Suka ce ran kai daɗe, ai kusu kenan, ai ba abin da bai iya ba, ai mugun kenan. Eh, ai wannan kaɗan daga cikin aikinsa kenan. Ya ce to ku tashi, ku kai da wani da wani, ku tashi ku bani guri, kar ku sake zama a fadata. Dama na yi haka dai in gwada ku. Nan wani ya ce kusa sun ci kuɗi takardu, kuka ce ƙarya yake. Ne kuma na ce ya ci jeton, kun ce da gaske ne. To kaga shi sarki duk abin da ya faɗa sai a gaskata. Shi yasa sai ya faɗi haka, ya ce shi ma yana kashewa yana rayawa. Wasu malamai suka ce a wannan kawai mukabara ce, ba wai ya yi abin a aikace ba ne, kawai ya nuna girman kai ne, ya ce yana kashewa yana rayawa. In dai wannan shine aikin Ubangiji ka, ai ni ma ina yin wannan. Ai waɗanda suke rayuwa ni nake raya su, wanda kuma suke mutuwa ni nake kashe su. Kamar da Fir'auna ya ce wa ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Kaga wani abu ne da yake ma'anawi, ba gani ake da ido ba, balantana a san shi ko ba shi yayi ba. Sai zama kawai da awaci irin ta Fir'auna da ya ce wa ana rabbukumul a'la, amma shi da kansa ya san ƙarya yake, shi ba shine rabbuhumul a'la din ba. To shi ma haka ne, ya san ba shine mai kashewa mai rayawa ba, amma ya faɗa ne ala sabilil mukabara, amma ya san cewa shi baya kashewa baya rayawa. Ya da kansa ya san cewa baya kashe kowa baya raya kowa. To kamar yana cewa Ibrahima ne, idza kana rabbuka yuhyi wa yumitu fa ana uhyi wa umit. Idan Ubangijinka ya kasance yana kashewa yana rayawa, to ni ma ina yin wannan, ni ma ina kashewa ina rayawa. To kaga anan akwai nuna bayanin irin yadda dan adam yake kai wani irin mataki idan ni'ima ta yi masa yawa ko giyan mulki ta ɗibe shi, har ya je wani abin da sai ka yi mamaki. Kalli irin wanda wannan taghiya, wannan ɗagutun, kalli irin abin da yake faɗa. Yana inkari, yana musu da abin da Ubangiji yake banta da shi, yana jayayya akan abin da Ubangiji yake banta da shi, har ma yana nuna shi ma yana musharaka da Ubangiji akan irin wannan. Wanda a yau zaka samu akwai masu irin wannan aƙidar, suna ganin idan mutum ya kai wani mataki na waliyantaka, to Ubangiji yakan ɗauki wani tasarrufi ya bashi, ya zama shi ma yana yin tasarrufi da wannan duniyar yadda yake so. Akwai masu irin wannan da'awar, tana ganin kana iya kai wani matakin da zaka iya tasarrufi da duniya, kai ma ka yi ruwa lokacin da kake so a yi ruwa, lokacin da baka so ka kashe karaya. To kaga wannan guluwi ne irin na ɗan adam, ya wuce iyakarsa. Shi yasa yace ana uhyi wa umit, yace ni ma ina kashewa ina rayawa. Sannan kuma yana nuna cewa ɗan adam idan ana jayayya da shi, to idan aka ƙure shi wani lokacin girman kai yakan ɗibe shi, musamman idan yana ji da isa, har ya yi da'awar abin da shi da kansa ya san baya mallakarsa, har ya yi da'awar abin da ya san da kansa ƙarya yake. Saboda wannan gashi ya yi da'awar cewa yana kashewa yana raya, wanda shi da kansa ya san cewa ƙarya yake. To dama idan aka ƙure mutum aka kai shi bango da hujja, kuma ba so yake ya sallama ba, dama ba jayayya bace yake yi ta ya fahimci gaskiya, dama yana jayayya ne saboda ya tabbatar da abin da yake kai na ɓanna. To idan aka ƙure shi, to zaka ga yana ta lalaban hujja kowace iri, wani ya tada ƙura, wani ya mai da abin faɗa. Shi Fir'auna da Annabi Musa ya ƙure shi, kaga sai ya mai da abin faɗa, la in ittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunina. Idan ka riƙe wani Allah ba ni ba, to zan sa a kulle ka. Ka gani, hujja ta ƙare. Shi sai ya ɗauki barazana, idan ka riƙe wani Allah ba ni ba, to zan sa a kulle ka. Wasu kuma annabawan da suka ƙure mutanen suka ce la aj'alannaka minal marjumin, zan sa a jefe ka, zan sa a kore ka daga gari. Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun, mutane ne da suke da'awar tsarki. Wasu suka ce harriquhu wansiru alihatakum in kuntum fa'il, ku kona shi. To daman duk akwai salo irin wannan. Idan aka kure mabannaci sai ya tada kura, ko ya mayar da abin fada, ya mayar da abin fada saboda baya da abin fada. Mai abin fada baya fada.
To abin faɗa ɗin ya ƙare, sai mai yadda abin faɗa, sai a ce ai an yi faɗa tsakanin wane da wane. Maimakon a ce an yi bayani tsakanin wane da wane, wane ya ƙura wane, sai ya tada ƙura, sai ya ce an yi faɗa. Yanzu kaga ba za a gane wane ne mai gaskiya ba. To irin wannan ne shi ma wannan Numrud ɗin yayi, ya ce ni ma ai ina kashewa ina rayawa. To Annabi Ibrahim sai ya kwantar da hankalinsa, sai ya cira ta da shi, ko kuma ya yi wa hujjar tashi reshi. Qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib. Yace sai Annabi Ibrahim ya ce to lallai Ubangiji na, lallai Allah yana zuwa da rana daga mafitar rana, daga gabas, fa'ati biha min al-maghrib, to ka zo da ita daga mafaɗanta, kai ka zo da ita daga mafaɗanta. To wannan ko dai zama intiqali ne min hujjatin ila hujjatin arjahu minha, ko ya zama an yi intiqali ne daga wata hujja zuwa wata hujja, ko kuma ya kasance a'a tafarru ne. Annabi Ibrahim ya yi ma hujjar sare shi, ba ka ce kai ma kana da rububiyya ba, kana yin tasarrufi yanda Allah yake yi, Allah yana yin wannan, kai ma kuma kana yi, to ga wani aikin da Allah yake yi, to kai ma sai ka yi shi mu gani. To kaga a nan ya tafi da shi ila amrin la yumkinu al-jidalu fi, ya tafi da shi zuwa ga wani al'amarin da ba zai taɓa yiwa a yi jayayya a cikinsa ba. Annabi Ibrahim inda ya ga dama yana da damar ya rushe wannan hujjar tashi nan take, ya bayyana masa cewa wannan abin da yake da'awa ai ba rayawa bace, ba kashewa bace, wannan da ya raya ai ba shi ya raya shi ba, wannan da yake cewa ya kashe ai ba shi ya kashe shi ba, wanda yake kafawa a matsayin hujja. Inda ya ga dama da sai ya masa haka, ya nuna masa cewa ni abin da nake nufi da Allah yana kashewa yana rayewa, ba irin wannan kashewar da kai kai ba, ba kuma irin wannan rayawar da kai kai ba, ina nufin samarwa daga babu. Yanzu kawai ka samar da mutum baya nan, ba kowa, kawai nan kawai ba komai, sai muga mutum ya fito. Irin wannan nake nufi, ko kuma wani abu irin wannan. Annabi Ibrahim yana da damar ya masa, ya kure shi ta irin wannan dalilin. To amma sai Annabi Ibrahim ya buƙaci, ya zaɓi wato ya rufe wannan ƙofar, ko kuma a asara tarka fathi babil jidali wal muhawara, sai ya zaɓi bari ya rufe ƙofar jidali, dan in ya bar shi anan sai a yi ta jayayya kawai ta banza ba tare da an samu natija ba. To sai yawa hujjar sare shi, sai ya zo shi da wato sai ya zo masa da hujja wadda ta kai makura wajen rufe bakin abokin jayayya. Ya ce masa fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghrib. Ya ce ma wannan rudaddan wanda ya samu kansa a cikin ruduwa da duniya, ya ce kariya cewa kana mallakar rayuwa, kana mallakar mutuwa, kamar da Allah ta'ala yake mallakar rayuwa yake mallakar mutuwa, wanda wannan abin da zai fassara, abin da za mu fassara ka da shi, ka zama abokin tarayyar Allah a cikin ƙudurarsa, kana da ƙudura ka yi irin abin da Allah yake yi. To idan wannan da'awar haka ne, to kai kana gani, kowa yana gani, muwa muna gani cewa Allah yana bullo da rana ne daga gabas ta faɗi yamma, daga mafitarta ta faɗi a mafaɗanta. To kai ka zo da ita daga mafitanta, daga mafaɗanta ta faɗi a mafitanta, kuma a lokaci guda shi Allah ya bullo tasa daga gabas, ka kuma ka bullo taka daga yamma. Sai a yi magani, ba ka iya wannan ba, ka kashe ka raya, to shikenan. Yanzu ga wannan, shi Allah yana fiddo tashi daga gabas, to kai ka fiddo taka daga yamma, a lokaci guda su haɗu. To a nan kaga akwai hikima da kuma ƙwarewar Annabi Ibrahim wajen munazara. Sawa'un mun ce wannan min babil intiqal ne min hujjatin ila awdahi minha, intiqali ne daga wata hujja zuwa ga wata hujjar da tafi ta ƙarfi, wanda wasu malamai suna ba sa son a faɗi haka saboda suna ganin intiqali daga wata hujja zuwa wata hujja rauni ne a wajen munazara. A babin munazara ka bar maganar da kake ka ɗauki wata, alama ce ta rauni. Shi yasa idan ana munazara da mutum, in har zaka ga ya ana cikin magana sai ya bar ta ya kama wata, shi ba da an kama shi can sai ya sake ta ya kama wata, to wannan tusa ce ta karewa buddari, ma'ana ba wata hujja ne a gaba. Mai munazara wanda ya iya munazara baya fita daga fagen abin nan, baya fita daga fagen jayayya, an gane ko, baya barin fagen dagar. Amma ka bar fagen daga kana tsalle-tsalle irin mutumin nan na Kano da malamin nan ya ƙure shi, Malam Alƙasim, da ya zo ya ƙure shi, ana cikin wannan magana sai ya tsallake sai ya koma wannan. Ƙarshe yana zuwa yana shan ruwa da hannun hagu, kuma shine zai ke cewa duk malaman Kano su taru, shine zai yi jayayya da su, wanda matasa ɗaliban ilimi suka ƙure shi.
To wannan shine shi, wato wannan shine abin da yake faruwa. Don haka wato yana daga cikin nuna raunin munazara mutum ya riƙa tsalla-tsalla in ana munazara. Shi yasa malamai suke cewa ba intiqali ba ne yayi, a'a, yayi wa hujjan sareshi ne. Wannan bin babu tafri'il hujja ne ala hujja, yayi wa hujjar sareshi ne. Tun da ka ce wannan ma ka iya, to ga wannan sai ka yi mu gani. To yayi ko bai yi ba? Haka ba zai iya ba. Don haka ƙarshe sai Allah ya ce fa buhita allazi kafar, fa buhita allazi kafar, sai wanda ya kafirta sai ya kiɗime ya ɗimauce. Idan muka zo a darasi mai zuwa, da lokaci ya riga yayi, idan muka zo karatu mai zuwa za mu yi bayani akan fitowar rana daga gabas da faɗuwar ta. Shin ranar ce take fitowa ko kuma ya ne abin yake? Akwai jayayya tsakanin malamai da malaman falaki da malaman addini akan wannan. Sannan mu ci gaba insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.